والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ‘Yan uwa musulmi, mu ji tsoron Allah, mu yi riƙo da koyarwar Alƙur'ani, mu ci gaba da riƙo da koyarwa na Alƙur'ani, mu yi riƙo da koyarwa na sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, da fatan Allah zai saukar da rahamansa a gare mu, saboda muna cikin lokacin tsananin buƙatuwa zuwa ga rahaman Allah. Ibadallah, muna cikin tsananin buƙata na rahaman Ubangiji, saboda haka ‘yan uwa musulmi, babu abin da zai fitar da mu daga wannan matsaloli da suka zagaye mu sai rahamar Ubangiji. To rahamar Allah kuma tana tafiya ne da bin dokokin Allah subhanahu wa ta'ala. Akwai waɗansu sifofi da Allah ya ambace su a cikin Alƙur'ani, kuma da zai ambace su sai ya danganta waɗanda suke riƙo da wannan sifofi a matsayin ba ya danganta su da sunan shi na rahama. Saboda haka idan muka yi ƙoƙari muka siffantu da irin waɗannan sifofi, in Allah ya yadda, to za mu samu rahamar Ubangiji. Allah yana cewa a cikin Alƙur'aninsa mai girma, bayan Allah na gari, bayan Ar-Rahman, bayi waɗanda Allah ke yi wa rahama, su ne waɗanda suke tafiya a bayan ƙasa, wato suna masu sunkuyar da kawunansu, babu girman kai a cikin rayuwansu. Idan waɗanda ba su da hankali suka faɗi maganganu marasa daɗi da ya shafe su, sai ce a zauna lafiya, a yi abin da zai kawo zaman lafiya, mun yi haƙuri, ba ma faɗa, zaman lafiya muke so. Waɗannan sifofi guda biyu kenan: tafiya a bayan ƙasa, babu nuna girman kai, sa'annan babu nuna girman kai kuma idan wani ya ɓata maka rai ka yi haƙuri, ka faɗi kalmomi masu daɗi waɗanda ba za su tada masa hankali ba, shi ne ya takale ka, amma kada ka faɗi kalmar da za ta ƙara wato motsa shi, ingiza shi, a yi abin da bai dace ba, sai ka nemi kalmomi masu daɗi ka faɗa masa, sai a zauna lafiya. Sa'an nan kuma Allah ya ce su ne waɗanda suke tashi a cikin dare suna roƙon Ubangijinsu, suna wa Allah sujjada, suna tsayuwar dare. Babu mamaki mutum ka ce kai ma'aikaci ne, ba za ka iya tsawon dare ba, amma ɗan adam yana iya tsara rayuwarsa ko da awa ɗaya ko minti 30 ka bai wa dare, musamman ƙarshen dare, awa ɗaya ana sallah ƙarfe 5 da ‘yan mintoci, ƙarfe 4 dukkan wanda ya dawo daga wurin aikinsa, ya shiga gidansa, ya kwanta ƙarfe 10, in Allah ya yarda zai iya tashi ƙarfe 4, ya yi alwala, ya yi nafila, ya roƙi Allah bukatunsa, ya yi wa Allah zikiri, ya yi wa annabi salati, sannan shi ma ya shigar da bukatunsa a ciki. Wannan sifa ce muhimmiya wanda za ta taimaka a wurin samun rahamar Ubangiji.
Allah ya ce waɗanda su ne kuma waɗanda suke yawan addu'a, suna roƙon Allah, Allah ka raba mu da abin da zai cutar da mu, Allah ka ba mu alkhairi. Yana daga cikin sifofinsu. Sa'annan daga cikin sifofin irin waɗannan bayan Allah, ba sa kisan kai. Ba sa kisan kai, ba sa zina, wallazina ba sa zina, ba sa ƙarya. Allah ya ce waɗanda suke kisan kai da waɗanda suke zina za su haɗu da mummunan sakamako, za su haɗu da azaba mai tsanani, sai wanda ya tuba. Waga daga cikin sifofi na bayin Allah waɗanda suke haɗuwa da rahaman Allah shine masu tuba. Idan sun yi abin da ba daidai ba su tuba su koma ga Allah. Allah ce sai waɗanda suka tuba kuma suka zamo masu riƙo da wato ayyukan alkhairi, suka kyautata imaninsu. Allah ce waɗannan in sun kyautata tuba, sun ƙarfafa imaninsu, sun kuma yi ayyuka na gari, Allah ce zai iya musanya waɗannan munanan ayyukan nasu zuwa ga ayyukan alkhairi ma ya ba su lada saboda kyakkyawan tuba. Amma sai Allah ya ce duk wanda ya tuba, in tuba ce kyakkyawa kuma yake ayyuka na gari, to irin waɗannan za ka ga sun ci gaba da tuba zuwa ga Allah. Za su ci gaba yin tuba ɗin, ba za su yi sau ɗaya su watsar ba. Wa man taba wa amila salihan fa innahu yatubu ila Allah mataba. Zai ci gaba da tuba, kuma tuba kyakkyawa. Kamar yadda malamai suka ce, akwai sharuɗan tuba. Sharuɗan tuba, za ka yi nadama akan abin da kai ka ji ba daɗi, sannan ka yi niyan ba za ka sake koma aikata irin wannan ba. Sa'annan idan kana aikatawa ne lokacin da ka yi niyan tuba ɗin, nan take ka daina. Nan take ka daina wannan aikin. So da ka uwa musulmi, waɗannan sifofi suna da muhimmanci gare mu mu yi riko da su. Sannan a gaba sai Allah ce su ne waɗanda ba sa shaidan ƙarya. Idan an yi zaɓe, an je kotu, in sun je ba da shaida, shaidar gaskiya za su bada. Ko lauya ne shi, ba zai shaidan ƙarya ba, ba zai karkata abin da Allah ya miƙar da shi ba, adalci. Ba sa shaida na ƙarya. Idan sun zo inda ake abubuwan da bai dace ba, sukan zama mutane ne masu tsantseni, masu jawo hankalin mutane zuwa ga abin da baya da kyau, abin da bai gano su ba kuma su yi watsi da shi. Su zama mutane ne masu kamun kai, masu daraja. Ba sa shiga cikin harkoki na wargi da wasanni, ba sa shiga ciki. Kuma sifa mafi muhimmanci shine dukkan lokacin da aka tunatar da su cewa Allah ya ce kaza, za su yi riko da magana. Duk juma'a ana zuwa masallaci, ana wa'azi. To ya kamata idza zukiru bi ayati rabbihim lam yakhru alaha summa wa umyana. Idan an ce da ku Allah ya ce, kada ku kurmance, kada ku makance akan abubuwan da aka faɗa, a yi riko da shi iya gwargwado. Sa'an nan kuma Allah ya ce duk da waɗannan sukan ci gaba da roƙon Allah, musamman a cikin wannan dare. Sukan roƙi Allah, Allah ka shirya mana da matanmu, ‘ya'yanmu Allah ka shiryar da su, ba sakan musu dukiya za a yi su yi abin da suka ga dama ba, za a yi musu kyakkyawan tarbiyya, sannan kuma ana roƙon Allah, Allah shiryar da su. Kana idan Allah ya shiryar da maka da ‘ya'ya, ya shirya matanka suka zamo nagari, to za ka samu kwanciyar rai. Saboda haka a kullum kana roƙon Allah, Allah ka samu mata da ‘ya'ya waɗanda za su kwantar mana da hankali, wanda za mu samu kwanciyar hankali a kansu. To waɗannan sakamakonsu shine aljanna. Saboda haka Allah ya ce ba don addu'o'i da kuke yi ba, can kun yi addu'a, nan ma ga addu'a an ce kuna yi, to ba don wannan addu'o'in ba, Allah ba ruwan shi da ku, Allah ba ruwan shi da ku. To da haka uwa musulmi mu yi ƙoƙari mu ga cewa mun dukufa a wurin riko da abin da Allah ya umarce mu da shi, mun nisanci abin da ya hane mu, sa'annan kuma mu dukufa a wurin addu'o'i na roƙon Allah, Allah karɓi ibadanmu. Kar mu manta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana abubuwan da za ka yi Allah karɓi roƙonka, Allah karɓi addu'anka. Saboda haka mu tsayu, idan muna son Allah karɓi addu'o'inmu, to mu guji saɓa masa. Kuma babu abin da za ka yi ka burge Ubangiji, sai dai ka tsayu akan abin da ya umarce ka. Idan ka gama wannan sannan ka shigar da nafilfili. Allah taimake mu, Allah ba mu lafiya, Allah ba mu zaman lafiya.